Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ɓoyayyiyar Raihan, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Da fatan mun yi sallah lafiya. Allah Ubangiji ya maimaita mana, Allah kuma ya amshi ibadunmu. Amin. A baya mun tsaya ne a inda hasashen Rabi'a ya yi daidai. Don kuwa lokacin da wannan sirrin ya fasu, Abba bai yi wani nuƙu-nuƙu ba wurin fayyace musu komai ba. Sai dai fa Inna Wuro ta yi tsalle ta dire a kan ita fa sam ba ta yarda da wannan cakuɗaɗɗen al'amari ba. Jikanta ba zai zauna da mata maza ba. A haka gayyar taron ta watse ba tare da Abu ya samo kan Inna Wuro ba. Ammi kuwa ba ta ji komai ba sai son Raihan da tsananin tausayinta. Ta ji kuma zuciyarta ta karɓe ta da hannu biyu-biyu. Kai ji take ma fa kamar sai yanzun ne ta yi suruka ta haƙiƙa. Haka Shukura da ta ji tana wani irin ɗokin zama da Raihan a matsayin matar Hammansu Wazir. Wannan dalilin ne ya sa Inna Wuro ba ta zo dubiyar Abi da jajanta musu ba. Shi kuwa Abba hatta su Salim da Khalid bai bari ba ya sako su a gaba don duba abokinsa kuma surukinsa. Abban Rabi'a ne zaune a falon shi yau yini guda ya kasa fita. Duk abin da yake faruwa a TV yake kalla. Zuciyar shi ce kawai ke kaiwa da kawowa da tunanin yadda za a yi ya fi ɗan uwansa. Abu na farko da ya fara tsone masa ido shi ne bataliyar arzikin da Allah ya ba shi da ɗaukaka ta hanyar gaskiyar shi da ke amfani ta kafafen yaɗa labaran shi. Na biyu, soyayyar da yake ganin mahaifiyarsa tana nuna masa. Na uku, ya samu irin matar da yake da burin samu a rayuwar shi. Uwa uba ya zo ya sami ‘ya'yan da duniya take alfahari da guda ɗaya. Ga shi biyun ma sun dawo za a fara amfana da su. Wanda idan ya yi sake bai san su kuma irin gudunmawar da za su kawo har a fara jera su a manyan attajirai ba. Duk inda ya kalla sai ya ga shi ne koma baya a cikinsu. Gara ma yaya ita mace ce kuma ta yi aurenta. Shi fa babu dukiya babu suna sannan kuma babu ‘ya'ya. Ina ba zai yiwu ba. Tabbas ba zai yiwu zuciyata da idaniyata ba za su taɓa lamuntar ganin Yaya Cibaɗo cikin dukiya, walwala, ɗaukaka ba. Don haka duk yadda zan yi sai na yi ko da a ce ban samu dukiyarsa ba, to na ɗau alƙawarin babu wani ci gaba da zai ƙara samu. Dole mu dawo ɗaya da shi. Dole ya rasa dukiyarsa ko ‘ya'yansa ko ɗaukakarsa. Ba zan iya jurar ganin shi cikin duka waɗannan abubuwan ba. Wazir. Ya ambaci sunan cikin kaushin muryar kamar Wazir ɗin yana gurin. Kana ya ci gaba da cewa, kai ne ya fi cancanta da ka bar duniya. Na san idan har na taɓa ka, tamkar na taɓa rayuwar zuriyar Cibaɗo ne. Da wannan kaɗai ya isa na tarwatsa farin cikin Cibaɗo tunda na fahimci shi ne ƙashin bayansa. Ƙarasawa ya yi gaban ƙaton hotonsu da suka ɗauka fuskokinsu cike da fara'a. Shafa hoton ya yi daidai fuskar Abu kana ya ci gaba da magana tamkar wani zararre. Yaya, ka yi haƙuri, ba zan iya jura ba. Yadda ka raba ni da soyayyar mahaifiyata, kai ma sai na raba ka da soyayyar ɗa guda da ya fi soyuwa a zukatanku, daga kai har Inna Wuro. Da zan sami yadda nake so to tabbas sai mun dawo daidai da kai, ma'ana ɗaya babu dukiya, babu ɗaukaka, babu ‘ya'ya. Ya ƙarasa faɗa yana haɗiye wani ƙullin abu da ko ya haɗiye shi baya sauka. Ya kuma tabbatar da cewa ba zai taɓa faɗawa ba har sai ranar da ya cimma burinsa a kan ƙudurinsa na tarwatsa rayuwar ɗan uwansa. Duban Suru yake cike da jin haushi kafin ya ce, yanzun dai wannan shirin namu ya wargaje a kan tarkon da muka yi wa Raihan kenan. Shiru Suru ta yi na ‘yan wasu sakanni kafin ta buɗe baki ta ce, yallaɓai, ni ina ganin mu saurara tukunna mu ga abin da zai faru tsakaninsu. Kar mu yi saurin yanke hukunci tunda ka ga yanzu ita Rabin ta bi su can asibiti don ta samo mana rahoton abin da ke faruwa.
Zuba mata ido ya ta cikin face mask ɗin shi da jajayen idanun shi da suke ɓoye cikin baƙin sunglasses. Sura har ta fidda ran maganar shi, sai kuma cikin wata irin murya wadda bata isa tantance muryarsa guda ba, ya ce, "Shi kenan, na ba ku sati guda, idan ban ji abin da nake son ji ba, to tabbas zan ɗau hukunci na gaba." Daga haka ya miƙe daga kujerar da yake zaune ya fice daga gurin. Daga gurin cin abincin ba tare da ko waige ya yi ba. Yana shiga, kafin ya rufe ƙofar ita ma ta sa kai, a tare suka ƙarasa gadon da Abi yake kwance tamkar gawa. Tsayawa ta yi a gefen shi ta inda take iya kallon fuskar Abi da ke rufe, hancin shi sakaye cikin abin jan numfashi. A hankali zuciyarta ta fara rauni, har idanunta da gangar jikinta suka shaida hakan. Saboda yadda idanunta suka fara zubar da ruwan hawaye. Gangar jikinta kuwa ta fara rawa saboda tausayin halin da Abi ɗin yake ciki da su kansu ma ahalin nasa. Kukanta ne ya fara ƙarfi, ƙafafunta na son kasa ɗaukar ta. Tana gab da zubewa ƙasa ya saka dogayen hannayensa ya taro ta ba tare da ya bari gwiwoyinta sun sauka a ƙasa ba. Gaba ɗayanta ya mata masauki mai kyau cikin lafiyayyen ƙirjinsa mai faɗin da ke nuna alamun cikar namiji. Samun kanta ta yi da ƙara narkewa a jikin shi, idanunta na ci gaba da tsiyayar ruwan hawaye. Ɗago fuskar ta ya saita da tashi fuskar, sannan a hankali ya shiga hura mata iskar bakin shi da ke fitowa da wani irin lafiyayyen ƙamshin banana strawberry. Ƙiƙƙifta idanu ta shiga yi, hawayen na bushewa suna daskarewa a kan kuncinta. Ganin yadda take farfari da idanun ya sa shi fidda wani ɗan asirtaccen murmushi da babu mai zarrar ganin shi sai wanda yake riƙe da maƙullin zuciya, irin riƙewar nan ta har abada wadda ba ta da ƙarshe. Ɗan kawar da fuskarta ta yi tana son basar da abin da yake mata yawo a can ƙololuwarta, sai dai kuma hakan ya ƙi samuwa. Don kuwa ɗan gidan Ammi jikan Inna Wuro ya yi zarra, ya kai can can ƙololuwar da ba ta jin za ta iya sarayar da abin da take ji a kansa. Wannan dalili ne ya sa ta kalle shi kallo mai cike da sirrikan da ita kanta ba ta iya ƙidaye su da yi musu fassara mai sauƙi. Cikin hikimarsa ya sarƙe idanunsa yayin da bugun zuciyoyinsu ke tafiya a tare cikin wani irin yanayi mai taɓa ruhi da gangar jiki. Hannu ta sa ta taɓa sajen shi da yake matuƙar ƙayatar da ita. Sannan cikin tura ƙaramin bakinta ta ce, "Hamma Wazir, ina son Abi, ba na son wani abu ya same shi." A hankali ya kai tattausan leɓɓan shi jajaye. Ya ba ta wani kyakkyawan sumba, kana cikin deep voice ɗin shi mai cike da kamewa ya ce, "Ni ma haka, ina son Abi saboda ya ba ni wani abu guda mai mahimmanci da tsadar da ya fi tsada tsada. Don haka ina mishi addu'ar samun lafiya ko don ya ga irin kyakkyawar tsadar da ya ba ni za ta ajiye masa a matsayin sanyin idaniyarsa." Sam Raihan ba ta fahimci ko guda daga zaurancen da Wazir ya mata ba. Hakan ya sa ta kalle shi cike da yarinta ta ce, "Hamma Wazir, me Abina ya baka ban sani ba?" "Za ki sani nan gaba kaɗan ranar da na fidda irin daga cikin tsadar." Tsaf ya kuma kulle kanta, don haka cikin sakarcinta ta kuma buɗe baki za ta yi magana. Amma sai caraf ɗan gidan Cibaɗo bai. Wani irin numfashi mai tsananin zafi da ƙuna Rabi'a ta fesar, yayin da ta buɗe baki kamar za ta yi ihu. Sai kuma ta yi gaggawar ɗinke bakinta da tafukan hannayenta. Amma fa ta kasa hana zafafan hawayen da suka fara tsere saman kuncinta zuba. Wannan wace irin masifa ce haka? Ji tai tana neman zarewa, ga shi ta kasa matsawa daga cikin window ɗin da take leƙen su. Kasancewarsa glass mai garai-garai ya sa take ganin komai kamar a gabanta. Wazir da bai san me ke faruwa ba ya sa hannun shi ya tallafi ƙeyar Raihan yana kuma yi mata wani irin salo. Raihan tana son ta samu damar ƙwace kanta, amma sai Wazir bai ba ta damar hakan ba. Hasali ma shi kunnuwansa ba su ji masa alamun shigowar da ake yi ba. Da ƙyar Raihan ta samu ta ƙwace daga gare shi, amma ta kasa ƙwace jikinta da yake riƙe da shi kamar an ce za a raba shi da ita. Ɗan kallon idanun shi da suke a lumshe ta yi, sannan cikin raɗa ta ce da shi, "Hamma Wazir, za a shigo fa."
Ina ga su Baffa ne. Ko gezau bai yi ba sai ma hannunsa da ya shiga yawo da shi a sassan jikinta, doke hannun shi ta yi. Za ta kuma yin magana amma sai maganar ta tsaya cak. Dalilin shigowar su Abu da Ammi da ƙannen shi su Salim, sai kuma Abba Yahaya da ya musu jagorar shigowa duba Abi ɗin. Wani irin kakkauran miyau Raihan ta haɗiya na tsananin kunya da tsoro. Rasa yadda za ta yi da abin kunya ya sa ta fashewa da kuka. Don ya fahimci sam ba ya yi mata wahala. A hankali ya buɗe idanunsa da suke a lumshe, ɗan duban ta ya yi sannan ya maida kallonsa kan su Abi da suka yi kamar ba su gan su ba. Fahimtar abin da ya sa ta kukan ne ya sa shi ɗan zame ta daga jikin shi. Ya riƙe duka hannayenta. Kanta a ƙasa tana faman murza idanun da suka ƙi tsayawa da ruwan hawaye. Ji ta yi kawai ya ja ta ba tare da ta san inda ya nufa da ita ba. Ta bi shi. Hannunta ya cire daga nashi ya saka a na Ammi. Idanun shi a kan Ammi ɗin da ta ƙi kallon shi. Ya san wace ce mahaifiyar shi sarai, ya san abin da ya hana ta kallon shi. Ɗan murmushin da ba ko da yaushe aka cika ganin shi a kan fuskarsa ba ya yi. Kafin a hankali cikin sautin muryar shi mai tafiya da wata irin Hausa, irin ta Fulanin da suka ji boko, Turanci ya zauna a bakinsu. Ya ce, "Ammi, ga Raihan." Jin haka ya sa Raihan saurin ɗago da kanta, ai ko ta ci karo da fuskar kyakkyawar mace mai cike da kwarjini irin na ɗanta. Tana mata kallon da za mu iya kiran shi kallon ƙauna ta fi sabilillahi. Da yadda da jin cewar i lallai na yi suruka. Sosai Ammi ta damƙe hannun Raihan tana mata murmushi. Ganin haka ta rasa sukunin sakewa da kunyar da Wazir ɗin ya bata, ya sa Ammin janta jikinta tana cewa, "Ya dai Raihan, duk kukan rashin Abi ne?" Girgiza kai Raihan ta yi kafin cikin ɗan son sakewa ta ce, "Ina wuni Ammi?" "Lafiya ƙalau Raihan, ya mai jikin kuma?" "Alhamdulillah," ta faɗa tana satar kallon Wazir da take jin idanun shi na yawo a jikinta. Ammi ta ce, "Ki yi haƙuri kin ji Raihan, komai yana wucewa kamar ba a yi ba. Kuma duk abin da kika ga ya faru da bawa to haka Allah ya tsara masa. Babu tsimi babu dabara, abin da Allah ya zana wa mutum sai ya faru, insha Allahu zai samu sauƙi kin ji." A wannan karon sosai ta kalli Ammin kafin cikin jin wani ƙwarin gwiwa ta rungume ta. Tana ji kamar maminta ta rungume. Haka Abu ta yi wa Raihan nasiha. Haka Abu ya yi wa Raihan nasiha da rarrashi cike da nuna kulawa da ƙauna. Shukura da ƙannen Wazir duka babu wanda aka bari a baya wajen nuna tattalin shi da ƙauna a kan Raihan ɗin. Sosai Raihan ta ji ƙaunar wannan ahali masu tsananin mutunci, karamci da sanin ya kamata da uwa uba ilimin addini, wanda komai za su yi sai sun saka Allah da manzo a ciki. Wani irin sanyi zuciyarta da gangar jikinta suka yi. Saboda yadda a cikin mintuna ta ga tsagwaron ƙauna daga ɓangaren Wazir ɗinta. Dole ne Wazir ya kasance na musamman domin ahalinsa ma na musamman ɗin ne. Duk suka fita daga ɗakin, Raihan na tsakiyar Ummu Rumana da Shukura da suke ji kamar su tafi da ita gidansu tun yanzu. Rabi'a da ana mutuwa a dawo, to za mu iya cewa ta mutu sau kusan 100 ta dawo. A wannan karon ta kasa yin sambatu, sai zare ido da take yi tana jin zuciyarta kamar za ta faso ƙirjinta ta fito. Tunda take gaisuwar mutunci ma bata taɓa samu daga Shukura da Rumana ba, amma wai su ne suke neman maida Raihan cikinsu saboda ƙauna. Ammi da bata taɓa kama hannunta ko da sunan faɗa ba, bare har ta samu runguma. Amma yau Raihan maƙiyarta wadda ake kira da kishiyarta ita ce rungume jikin Ammi, tana ba ta kulawa kamar ƙwan da ba a son fashewarsa. Tafiya kawai take bata san inda take jefa ƙafafunta ba. Duniyar ce kawai ke juya mata kamar katantanwa. Suri da tun ɗazun take zagayen neman inda za ta ga Ruby ta hango ta kamar za ta kifa. Bata san inda take cilla ƙafarta ba. Da a ce motoci na yawo a harabar gurin, tabbas babu abin da zai hana wata motar yin awon gaba da ita. Da sauri ta janyo ta tare da jefa ta cikin motarta. Da sauri Surin ta shiga mazaunin direba ta figi motar da gudu. Suka bar harabar asibitin. Haba Ruby, wai so kike ki tona mana asiri ne? Ke me yasa ba kya ɗaukar abu ta yanda zai yi miki sauƙi? Wannan zafafawar da babu abin da za ta yi mana sai ma aikin da na sani da za ta yi mana.
Ihun da Ruby ta saka ne ya firgita Sura har ta nemi sakin sitiyarin motar. Amma da ke Allah bai tsara musu mutuwa a lokacin ba, sai ta yi saurin taka birki a gefen titi. Tana mai da numfashin firgici da tashin hankalin da ta shiga. Idanunta a kan Ruby da ko gezau ba ta yi ba. A tsorace Sura ta iya ƙarasawa da Ruby gida saboda yadda duk ta firgice kamar mai haukan gaske. Yau kayan mayen ma hauka ta yi musu. Don sha kawai take yi babu lissafi bare tunani. Ita dai Suri ta samu ta bar gidan da ƙyar, zuciyarta cike da rashin jin daɗin yadda plan ɗinsu ya rushe. Gida ta wuce saboda ta samu natsuwar yin tunanin abu na gaba, duk da ta san cewa oganta zai yi wani abu a kai. Ranar dai gaba ɗaya a cikin asibitin suka yini, sai dare suka koma gida. Lokacin da su Ami za su tafi, ji ta yi kamar ta tafi da Raihan ɗin, to bare kuma Oga Wazir. Don kuwa ba don idanun Baffa Ali da yake jin nauyi ba, to da sai ya tafi da Raihan gidansa ko don ta samu natsuwar zuciya. Da yawa zuciyoyi sun ɗan fara samun salama, wasu sun ɗauki wani sabon burin, wasu kuma suna ci gaba da yaƙin neman na baya. Yayin da wasu suka yada makamansu kamar su Mama Murja da Momi Hanne kenan. Yadda suka yada makamansu haka suka ja wa 'ya'yansu kunne, suka fara gyara abin da dama su ne suka ɓata. Washegari da ƙyar Raihan ta haƙura ta yi shirin fita ofis saboda rarrashinta da Baffa Ali ya yi da kuma Idris. Wazir ne ya zo har gida ya ɗauke ta tare da sabbin guard ɗinsa. Abban Rabi'a ba ƙaramin haushin wannan abu ya ji ba. Da saka Inna Wuro ya yi a gaba yana faɗa kamar zai ari baki a kan me Wazir zai kori securities ɗin da ya kawo masa, ya nemi nasa da kansa. Don shi bai san Abu ne ya kawo su ba. Sai da Inna Wuro ta faɗa masa sai kuma duk ya sha jinin jikinsa. Bai dai ƙara cewa komai ba, amma tabbas ya tsargu. Rabi dai bata iya komawa aiki ba saboda jinyar zuciyarta da bata gama warkewa ba. Sannan har lokacin bata samar wa kanta mafita ba. Ga shi ganin Wazir ɗin ma ya yi mata wuya. Abin duniya duk ya dame ta. Fargabarta bai wuce a ce asirinta ya tonu ba. Fatanta a yanzu Allah ya sa kar Wazir ya gano ita ce ta fidda jarida. Deputy ya haye kujerar gwamna a matsayin mai riƙon ƙwarya. Abba Yahaya kuma ya zama mataimakinsa. Ta wani ɓangaren kuma ɗan takarar gwamnan gobe yanzun jiran lokaci kawai ake yi. Yau kwana 12 da abin da ya faru. Abi har yanzu yana cikin koma. Babban abin da yake damun ahalinsa kenan, shi ya sa yanzu gidan ya koma tamkar gidan makoki. Babu wanda ya fi Raihan shiga halin damuwa saboda ita abin biyu ya haɗe mata. Har yanzu idan ta kalli Hajiyar Agadas sai ta ji faɗuwar gaba da tashin hankali. Saboda abin da ta ji tana faɗa ranar da ta fita gadin. Ga shi ta kasa yi mata magana. Hatta da Wazir ta kasa gaya masa. Kuma ba komai take tsoro ba sai amsar da za ta ji daga Hajiyar Agadas ɗin. Ba ta san manufarta na yin abin da ta yi ba. Ita yanzu za ta iya cewa ma sam ba ta yarda da kowa ba a cikin gidan nan. Tunda har za ta iya kama kakarta da wannan mummunan laifin. Yau Sunday, hakan ya sa Raihan ba ta fita ko'ina ba. Tunda ta gama abin da take yi ta gudu ɓangaren Inna Maimuna. Can ne kawai take zuwa ta samu ɗan salama saboda yadda Inna Maimuna ke matuƙar ɗebe mata kewa. Suna zaune a falon, kanta na kan cinyar Inna Maimuna tana mata susar gashi da hakan ke matuƙar yi mata daɗi. Abba Yahaya ne ya shigo, ganin Raihan ɗin ya sa shi sakin murmushi yana cewa, "Raihan, ‘yar gatan mutane da yawa." Dariya ta tana tashi daga kwancen da take. Gaida shi ta yi ta ɗora da cewa, "A'a fa Abba, kar fa ka manta wannan Raihan ɗin har yanzu zagaye take da maƙiya, tunda har yanzu ba a gama gano su ba." Inna Maimuna ta yi saurin cewa, "Haka ne, amma insha Allahu su ma asirinsu na gab da tonuwa." Abba Yahaya ya ce, "Insha Allahu kuwa." Miƙewa yana cewa, "Bari na shiga ciki." Yana wucewa Raihan ta dubi Inna Maimuna kana ta ce, "Innata, ki tashi ki je ki yi aikin lada, kin san dai Abba daga gidan gwamnati yake. Dole yana buƙatar ki a kusa." Riƙe baki Inna Maimuna ta yi cike da mamakin Raihan ɗin. Har za ta yi magana sai kuma ta fasa, amma fuskar ta yalwace take da murmushi ita ma. Raihan ɗin murmushi ne ita ma a kan fuskarta har Inna Maimuna ta ɓace mata, idanunta na kanta. Sai dai kuma a yanzu wani irin kallo take binta da shi. Idanunta har sauyawa suka yi.
Wataƙil tausayin Inna Maimuna ne yake dagula mata lissafi, kasancewar ba su da yawan 'ya'ya. Shi kuma ɗayan da Allah ya ba su ya zaɓi duniya a kansu. Numfashi ta ajiye tana mai ɗaukar wayarta da ke nuna haske, alamun kira ne yake shigowa. A hankali ya sauke wata ɓoyayyiyar ajiyar zuciya bayan jin sassanyen muryarta da ya yi tana mishi sallama. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.